Amma badu, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi, ina mana lalai marhabin zuwa ga majalisin tafsiri na watan Ramadan da ke kulluwa shekara-shekara a wannan masallaci Masjidin Sahaba da ke wannan unguwa ta Kundila a kan titin Maiduguri a nan birnin Kano. Gaba ɗaya ina ƙara mana gaisuwa har wayo dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 24 daidai ga watan Ramadan. Rana ce haka halas an gare. Wanda ya samu galaba ya samu, Allah ka samu na cikinsu. Wanda kuma ragwanci ya danne shi, ya danne shi. Allah kar ka samu kasance haka. Ina tambayoyin mu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya yana tambaya cewa malam, ina so na san haƙƙi da yake kaina na iyayena da haƙƙi na akan iyaye.
Wannan magana ce mai muhimmanci mai kuma faɗi, wanda watakil a majalisi na ɗan mintin da aka ke mu tambaya ba zai isa ba, amma a taƙaice dai iyaye haƙƙinsu a kanka na da yawa. Farko, dole ka yarda ka sallama cewa na gaba da kai suke, sun haife ka, sun maka tarbiyya, sun kula da kai, sun sha wahala kan ɗaukan ɗawainiyarka. Saboda ka haƙƙinsu a kanka babba ne. Ko ba a ce komai ba, uwa hamalatu ummuhu wahnan ala wahnan wa fisaluhu fi amain. Saboda haka haƙƙinsu na farko ka tabbatar ka yi iƙirari da darajarsu a kanka, ɗaya kenan. Na biyu, yi musu ɗa'a kan duk abin da suka ce in ba sabon Allah ba ne. Kuma ai da wahala a ce iyaye masu imanin su yi umarni da saɓawa Allah. Yana daga cikin ɗa'a gare su kar ka ɗaga musu murya. Duk yanda kake ganin maganar da suke yi a ganinka a matsayinka na wayayye ba daidai ba ne, ka bari sai sun ƙare tuku. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wakhfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma, har zuwa cikin sura mai lamba 17. Kuskure ne a ce iyayenka suna sa ragga tufafi tsofaffi ya gago, kai kana sa kyawawa. Cin amana ne a ce suna cin abinci mara kyau, kai kuma kana cin abinci mai kyau a cikin birni, sai abin da suke kira the best dishes. Kuskure ne a ce kana da likita mai kulawa da lafiyarka na musamman, su kuma ka ce a ba komai, ai tunda mutanen da ne. Kuskure ne a ce kana zaune a gida ƙerarre rantsatsen gida, su kuma gidansu cike da kunkuniya da ciyayi, ka ce mutanen da ne. Wannan adireshi ne na wannan ɗa taɓaɓɓe ne, ba mutumin kirki ba ne. Kuma ta ina za ka samu aljanna? Ya kai ɗa, ta ina? Na taɓa gaya muku wani yaro ya ce da ni, malam, babana ne na zo na ɗauki albashi na farko sai ce in bashi. To shi ne nake tambaya, ya zai mai haka? Na ce amma kai ko ɗan banza ne kai. Haka na gaya masa. Ce uban nan naka da ya wahala da kai, yanzu in baka fata ce da kai mai magana kenan, kai ɗan banza ne kawai, shi kenan magana ta ƙare. Ya yi wahala da kai, ya haife ka, makarantar shi kai ka, ya sha wahala. In ya ce albashinka ma na shekara guda ka bashi, ka isa ka ki? Anta wa maluka li abik. Amma ka bani mamaki daga nan, ka bani mamakin wannan tambayar. Dan ya ce ka bashi? To amma kai kuma mahaifi da iyaye an ce idan kuna son a yi muku da'a, ku yi umarni da abin da za a iya. Idza turidu an tuta'a falta'muru bima yustata'. Baka ce da ɗanka je ka ciro min wancan tsauni ɗin, in baka ba zan tsine maka. Allah, wannan ba zai yi wa misali. Ba za ka umarci ɗa da yin abin da Allah bai ce ba. Idan baka aske gemunka ba zan la'ance ka. La baka da iko wannan misali, wannan umarnin Ubangiji ne. Misali fa. Ke kenan kullun cikin hijabi da niqabi, ya za a yi samari su ganki ma har su soke. Akwai iyayen da ke takama kansu ya waye da suke faɗin wannan. Yarinya ta ɗauke mana, ce to ba za ki musu da'a ba, don sun shiga gonar Allah kuma ya nuna sun jahilci Allah mahalicci. Da haka daga cikin haƙoƙin iyaye kenan a kanka. Kullum ka yi musu addu'a ta gari. Kullum ka je da safe ka gaishe su. Nawa ne cikin 'ya'ya a yau suke ci baba kawo hula kan wanke maka?
Kawo riga kan wanke maka. Ko ba za ka wanke ba, kuɗinka ya wanke, ka biya kuɗin su kola da kawo misali. To wannan kenan, haƙoƙi kenan nasu a kanka kaɗan na gaya maka, haƙoƙinka a kansu. Wani yaro ya kawo, wani mutum ya kawo ƙaran ɗansa gun Sayyidina Umar, ya ce, ya sarki musulmi Umar, ɗana gashi nan bai min ɗa'a ba. Sai Umar ya ce, sai yaron ya ce, ina da tambaya. Ya ce, na yaro, ina so in sani mu ma 'ya'ya muna da haƙoƙi akan iyayenmu. Ya ce, ƙwarai kuwa. To sarki musulmi, ina so in sani. Ya ce, da farko ka zaɓar ma uwarka, wato ɗanka, uwa ta gari. Ya ce, to babana bai min haka ba, gashi nan zaune. Na biyu, ya zaɓar masa suna mai kyau. Ya ce, sunan da ya san ba mai kyau ba ne, gashi zaune. Na uku, ya yi masa tarbiyya. Ce bai jibinta wanda zai karanta da ni addinin Allah ba. Sai na Umar ya ce, to ai ka zalunce shi, baka yi masa abin da zai maka da'a ba, sannan ka zo kana kuka. Kenan kowa da haƙoƙi da ya kamata a kiyaye. Allah ka ba mu ikon saukewa da kiyayewa. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yace da fatan malam ya wuni lafiya.
Barakallahu fik.
Aya ta 3 da muka karanta jiya, yake cewa malam, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, sai kuma ya ce fankihu ma qaba lakum.
Na'am.
Yace alaƙar ne yake tambaya.
Eh, abin da ke akwai shine malaman asbabun nuzul sun ce in khiftum alla tuqsidu fil fankihu ma taba lakum. Mutum ne yake da wato mareniya ƙarƙashinsa, mareniya tana ƙarƙashinsa wadda akwai aure tsakaninsu. Na fata an gane? Mareniya ce. Ko dai mareniyan nan akwai dangantaka ta jini amma akwai aure tsakaninsu. Ko kuma ya kaddara ya ɗauko ta gidan marayu, mareniya ce. To sai mutum ya aure ta, amma yana jin tsoro ganin cewa ƙarƙashinsa take, zai iya zare mata ido ya hana mata haƙoƙinta na matar aure. Ka ji alaƙar. Sai Allah ce, to idan kuna jin tsoro ba za ku yi adalci ba saboda kana ganin ba sa ka bace ta fuskar dangantaka, to ku je ku aure abin da kuke suna mata wanda ba marayun ba ne su. Ka gane alaƙar kenan ko? Saboda idan kuna jin tsoron ba za ku adalci game da su ba, to ku aure ma tsaba lakum minan nisa mathna har zuwa ƙarshe. Wannan ita ce alaƙa tsakanin su. Kawai kallon mareniya da zai aura mai rauni ce, kila zai iya zai kasa mata adalci saboda ganin ita yarinya ce mareniya miskiniya. To dan kurko na rashin adalcin, to ku bar su, ku je ku auren da suke ba marayun ba ne, suna da iyayensu. Za ka ji shayi yi mata abin da yake ba daidai ba. Wannan shine alaƙa tsakanin ayin da ma'ana. Wallahu alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ina neman ƙarin bayani akan dayi na gashin kai da kuma ƙarin gashi na mata.
In ka ce dayin shine wato rini, rina gashin kai. Gashin kai ya furfura ta yadda gaba ɗaya fari ne pat. To ana son a jirkita shi ne da hinna, lalle ko farin gemu ya zama fari sal gaba ɗaya, to sai ka sa hinna. Amma haramun ne ka sa baƙi ka rina shi. In har za ka yi, to ga abin da za ka yi. Haka su ma mata laifi ne. Akwai wasu za ka iske matan sai su je su sa yarinya ƙarama 'yar shekara 18 ga gashin kanta fari sal, wai style. To wannan yahudanci ne, ba musulunci ba ne. Ka bar gashi ya tafi yadda mahalicci ya tsara, sai abin da addinin ya ce a yi masa. Araftum? Dangane da kuma ƙarin gashi, shi ma baya halatta. Allah ya la'anci alwasila wal mustawsila, mai sadar da bakon gashi zuwa gashin asali da wanda aka yi mata. Wani lokaci zaka iske a inda suke da hair salon, ɗakuna na gyaran gashi, akan ma ɗauko gashin mataye da suka mutu gawawwaki, sun ba da gashin nasu a sarrafa mai rai ta sa, ko a ɗauko gashi na wata dabba. Duk dai ƙoƙari yake a kwaikwayo wanda suke ba musulmi ba. Allah kuma ya hana koyi da kafirai, wanda duk aka ƙara mata gashi da irin wannan yanayi tana fuskantar la'ana ta Ubangiji, ba kuma burgewa ba. Allah ka tsare maka kare mu. Ta doyi Allah ka biya mana bukatunmu, ka sa mu dace. Allah ka datar da mu wajen fassara Qur'aninka yanda ya dace ya rabbal alamin. Ka kiyashe mu kuskure da kuma ruɗu irin na rai. Allahumma amin. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin wannan aya cewa Allah ta'ala ya ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka al aqrabun, har zuwa ƙarshe aya mai lamba 7. Ma'ana mazaje, malaman asbabun nuzul Sa'id ibn Zaid cewa ta sauko ne domin ya kasance Larabawa a jahiliya, mushrikan Makka, idan mutum ya mutu ba sa yin rabo ga mata da yara ƙanana, sai manya ake ba su. Ke mace ce tashi ba za a baki ba, kuma mijinta ne, kai yaro ne ban da kai, kuma uban shi. So ake baiwa mazaje ar-rijal, saboda wai suke yaƙi, suke taran kaifi. So daga tunani irin nasu su suka fi cancanta a raba da su. Allah ce a'a, lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun. Ya tabbata ga mazaje rabo na daga abin da iyaye suka mutu suka bari da kuma makusata. Walin nisa'i nasib, su ma mata suna da nasibin rabo na daga abin da iyaye suka mutu suka bari da makusata. Karkace sai kuɗi mai yawa. Malam Nasir Sa'adi sai ce dan kar ka ɗauka kuɗi mai yawa ne, sai ce mimma qalla min aw kathura nasiban mafruḍa, ɗan kaɗan ne ko mai yawa ne. A taƙaice wannan aya ce da ke fayyace cikar adalci na rusa abin da jahiliya suke yi idan aka mutu su hana mace ainihin wato gado, su hana yara. Za mu ji nan ga masu gado. Nawa ne ke cin gado? An ce mutum 10 ne, yadda Imamun Rahabi ya ambace su, aka ƙara 5. Mata kuma mutum ainihin 7 ne, aka ƙara 3. Kuma da me ke sama a ci gado? Tunda ayar ta magana akan wannan al'amari mai haɗarin gaske, harkar gado. To wannan ita ce ma'anar magana. Je ga aya ta gaba.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. إذن ‘yan uwan zumunta shine ulul qurba kenan, ɗan wa, ɗan ƙani, ɗan yadiko, ɗan kaza kaza, idan suka halarci alƙisma wajen rabon gado, su ba masu gadon ba ne kawai don ‘yan uwan jini ne, da kuma marayu suka zo wurin da miskinai, to farzuquhum min, kuɗan musu ɗan hungo-hungo, kasu ga an raba kuɗi ma ɗuɗu su tashi fankan fayo. Misali an raba zakka ta ai an raba misali gado ta miliyan 5, miliyan kaza, suna kallo an raba wani nashi ne, wani yana da kaza, su kuma su kaɗa riga su tashi. To saboda adalci na musulunci ce a kuɗan ba su wani abu daga cikin wannan abu ɗin, tunda Allah ne ya halatta, magana ta ƙare. Kuma ku gaya musu zance mai kyau, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ga ɗan abin da ya samu kwakwara da shi, kun san dukiyar gado ne. Wannan idan aka yi shi ba cin dukiyar maraya ba ne, dan mahalicin shi ba da izini. Idan kana da dalili Allah ne ya faɗa, ya magana ta riga ta ƙare. Ai dama kullum qul hatu burhanakum aka ce, kawo dalilin ku. Araftum? Kenan wannan ya nuna mana wajen rabon gado babu laifi dangi su halarci wurin, haka marayu, haka miskinai. Kaga sai aka ambaci jinsi na mutane biyu waɗanda rauni Kan kai musu fafara. An gane ko? Wato marayu da miskinai. Da miskini da faƙiri, wa ya fi talauci ne? Na'am? Da miskini da faƙiri, wanne ne ya fi talauci? Faƙiri ya fi talauci. Domin ya ce wa amma safinatu fakanat limasakin. Jirgin nan da ka ga na fasa a ruwa ai na miskinai ne. Suka ce a miskin da jirgin ruwa? A shi kaga shi ya fi ya yi faƙiri misali wadata kenan. Ala kulli hal dukkanin su mawadata ne. Idan suka halarci rabon gado to kuɗan ba su wani abu ɗan kaɗan ciki, da fata an gane ko? Sannan ku gaya musu magana wadda take mai kyau. Ci gaba.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Waɗannan da suka bar wato zurriya mai rauni a bayansu, to su yi kaffa kaffa wajen yin wasiya kar su yi zalunci. Shine wal yakhshal ladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa. Malamai suka ce ana nufin mutum ne ya halarci halartacce. Kun gane Hausar? Waye halartacce? Wanda ajali ya halarto shi, ana ce da shi halartacce. Allahu akbar. Shine muhtadir. Duk alamun mutuwa ga sun bayyana gare shi. To sai abokinsa ya kai masa ziyara. To wani ga halin da nake ciki, ina wasiya kan kaza. To wanda ke wurin ya gaya masa gaskiya, ka yi wasiyan da babu cutar da na bayan ka fa akai. Shine ma'ana ayar. An gane? Waɗanda ko da sun bar zurriya masu rauni a bayansu masu to su ji tsoro. Suna jin tsoron me zai faru da su. Fal yaqulu qawlan sadida, a su ji tsoron Allah su faɗi magana wadda take daidai. Eh, na yi wasiya da kaza. Misali, barin tambaye ku. Wasiya duka duka katta wuce nawa a dukiya? Na'am? Katta wuce thuluthi. Saboda hadisin wa? Ku tuna mana. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce manzon Allah ya ziyarce ni bani da lafiya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To a dalilin haka sai na ce ya Rasulullah, kaga halin da nake ciki, kuma na fi kowa dukiya a nan. To bani da mai cin gado in ban da yarinya ƙwaya ɗaya. In raba dukiya ta biyu in bayar ce la. To in raba gida biyu in ba da biyu cikin uku ya ce la. To in raba gida uku in bayar da ɗaya cikin uku sai ce eh ka shi ma yana da yawa. An gane ko? Ya ce yana da yawa. A-thuluthu wa thuluthu kathir. Ka bar magadanka cikin wadata ya fi ka bar su cikin talauci suna roƙon mutane. Daga nan fuqaha'u shari'a suka gano ashe in har za a yi wasiya daga dukiya kar ta wuce ɗaya cikin ukun abin da aka mallaka kenan. Idan har mutum ya mutu ya bar miliyan 300 kuma yana son ya yi wasiya da wannan kuɗin ga masallaci ko makaranta ko aikin alkhairi ko yana da magata, to kare wasiya da abin da ya wuce ɗaya cikin ukun wannan kuɗi mai yawa. Nawa kenan? Na'am? Menene one third of 300 million? Na'am? Miliyan 100 kenan. To in zai wasiya kare wuce wannan. Nan ma ce kai ai yana fa da yawa. Har aka ce ina ma dai mutum ya zabtare ya rage. In har uba zai yi wasiya da abin da ya wuce ɗaya cikin ukun dukiyarsa, an ce aya suna ya ce baba kar ka yi haka, su taka masa burki. Ba rashin da'a ba ne, suna son su mai da shi zuwa ga hukuncin Allah da manzo ne. Nawa muke karanta waɗannan dokokin da araftum? Wasiya sai mutum ce yayi wasiya, yayi wasiya a ba ɗan shi kaza, yayi saboda me? Saboda la wasiyata, ai ba mai gado ana masa wasiya ne? Ya ce yayi wasiya a ba matarsa. Matarka tana da rabo nasiban mafruza, ba a wasiya. In ka ji wasiya wanda ba shi da gado cikin dukiya ne. Na fata an gane ko? To shine ainihin ma'anar ayar. Wato Idan kuka halarci waɗannan mutane, to ku yi musu wasiya su faɗi abin da yake shine daidai. Ina fata an fahimci ma'anar ayar. Innal ladhina ya'kulu.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Innal ladhina, lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayasluna sa'ira. Waɗanda ke cin dukiyoyin marayu da zalunci da fin ƙarfi da nuna isa, to su ji da kyau. Innama ya'kuluna fi butunihim nara, ba komai suke ci a cikinsu ba sai wuta. Kuma mun faɗa jiya, ban sani ko shekaran jiya, ba a cin dukiyar maraya sai da dalili nawa? Kun tuna? Nasitun? Na'am? Ɗayan dalili uku. Ko dai mutum na ta'amuli da dukiyar maraya a ce to, da Allah ka ɗauki dukiyar nan ka yi kasuwanci, ya ce to a biya ne. A dole ya ƙodago a biya shi ladan aiki. Ko ba a biyansa komai, amma tun da shi ke shan wahala ya cire na ci da sha. In zai je kasuwanci da dukiyar maraya ya ɗebi kuɗin hotel, na ba kuwa biyan shi. Na uku, rance, shi kuma da ƙa'idodi masu zafi dangane da haka. Amma kawai don yaro yana maraya a danna dukiyar ko a hana wato ainihin raba gado, a yi wuru-wuru, a nuna fin ƙarfi saboda maraya ne kawai. Ba inda zai kai kuka, ai Allah ya riga ya ji kukan shi. Ya ce masu yi wuta suke ci. Wanda ya zaɓar ma kanshi ya samu bushewar zuciya, ya danna maraya ya ƙwace dukiyarsa, to ai shi kenan. A ƙashin gaskiya ma, masu danna marayu Allah ya ce ba su ma yi imani da ƙiyama ba. Ina ne faɗa ka? Ya ce, "Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, fa dhalika alladhi yad'u al-yatim." Ko ka san wanda ke ƙaryata addini, ƙiyama ake nufi. Baka san shi ba? To su ne wanda suke hankaɗe maraya daga haƙƙinsa, su kore shi, je kai abin da za ƙarfi ya ci. To a gaya musu waɗanda suke cin dukiyar maraya da zalunci, abin da suke ci a cikinsu wuta kawai suke ci. Kuma wasa yaslauna sa'ira, za su babbaku a wuta mai tsananin ƙuna, za su soyu, su toyu, ba su da mai taimako, ba su da mai agaji. Allah ta'ala ka tsare mu ka kare mu. Ci gaba.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Wannan aya mai tsayi, aya mai lamba 11, da wadda ke biye da ita ta 12, da ayar ƙarshe a wannan sura, su ake kira ayoyin rabon gado gaba ɗaya. Su ne guda uku nan. Da yusikumullah, da ta biyu, da kuma ainihin ayar kalala.
Ana kiransu ayoyin mirathi. Al-Imam al-Bukhari akan wannan aya fidda hadisi mai lamba 4577 a cikin kitabu tafsir cikin Bukhari, sai ce babu yusikumullah, haka ya tarjama babu. Araftum? Ya koro hadisin Jabir dan Abdullahi al-Ansari, ya ce adanin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ziyarce ni, inji Jabiru. An gane ko? Wa Abu Bakrin, shi da Abubakar Siddiq, fi Bani Salima, a unguwarmu, unguwar Banu Salima, unguwa ce ta ƙabilar Khazraju. Mun faɗe su kwanaki, ina jin shekaran jiya, Banu Salima da Banu Haritha. To shi Jabiru madani ne, ansari ne, kuma ba Khazraje ne. Araftum? Sun kai min ziyara da shi da Abubakar Siddiq, sai ce mashiyai ne, suna tafiya a ƙasa suka kawo min ziyara. Kaga wato annabi saboda hali irin nashi sallallahu alaihi wasallam yana kai wa sahabbansa ziyara, musamman ba su da lafiya. Sai ce fawajadani annabi sallallahu alaihi wasallama la a'qilu, sai annabi ya tarar da ni na suma a lokacin, ba na hankalta, ban sama wane ne a kaina ba, in ji Jabir. Fada'a bima'in, sai annabi ya ce ko kawo min ruwa. Fatawadda'a min, yi alwala da ruwan. Thumma Rasha alai, ya ɗibi ruwan ya ɗan watsa min, ya yafa min aka. Fa afaqtu, sai na farfado, in ji wa Jabir. Faƙultu, sai na ce ya Rasulallah, ma ta'amuruni an asna fi mali? Ya manzon Allah, to wace shawara za ka bani, me zai game da dukiyata? Ga dukiyar kuma ina ganin kamar ko ajali ne. Annabi ya ce Allah zai saukar da bayani, sai saukar da wani ayyusikum Allah fi rabi. Su kaga sahabbai kenan, su kawai wato sha yanzu magani yanzu nan ne, kayan su kankwanci ne a gindin mai kaba. Shi yasa suke da alkhairan da ba waɗanda suke da shi irin nasu idan in ba annabawa ba ne. Wannan hadithin Jabir kenan, kuma na gaya muku hadisi mai lamba 4577 kitabut tafsir na al-Imamu al-Bukhari. Ba shi kaɗai ruwaito ba, da sauran malamai sun ruwaito wannan hadisi. Shikenan, ayar rabon gado, to mu tsaya ta ku. Menene gado? Menene gado? Nawa ne sharuɗan gado? Ina rukunan gado? Su ake cin gado? Ko muna raba gado yadda ya kamata? Allah ya magana kan gado. Gado dukiyar da wanda ya mutu in ya bari ne za a hau kansu bisa cancanta ɗayan uku. Ba a cin gado sai da dalili ɗayan uku. Haka al'imamun Rahabi ya faɗa. Ya ce asbabu mirathil wara thalatha kullun yufidu rabbahu alwiratha wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lil mawarithi sabab. Abin da ke sa a ci gado uku ne. Asbabu mirathil wara thalatha, inji al-imamun Rahabi ba Shafi'i. Abin da ke sa a ci gado uku ne. Wahiya su ne nikahun, aure. To tsakaninka da matarka akwai gado. Ashe dalilin cin gado na farko a bayanin Rahabi nikahun, aure. To wani irin aure? To auren da ya tabbata bisa dokokin shari'a kenan. Kaga auren shigari baya tabbatar da ainihin gado sam. Menene auren shigari? Wane ce yani ka bashi kanwarka, shi ma ya bashi taka, ka bashi tasa, ba gado tsakaninku. Mun yi trade by barter kenan. To wannan ba aure ba ne, auren shigari. An ce da shi shigari wato daga kafa, yanda kare in zai fitsari ke daga kafa, to ya an dage sadaki ba da shi ba kenan. La yajuz. Auren mutu'a da shi ake yi ba aure ba ne, baya tabbatar da tawaru, zaba ba aure ba ne, ya tabbata haramcinsa. Komai abin da aka faɗa kuwa na ƙarerai da murɗa ainihin nasi. Ina fata an gane ko? To auren misiyar fa me shi? Mace ta ce to mu yi aure amma ba sai ya kwanta da ita ba, ba sai ya ba ta ci da sha ba, ita dai matarsa ce kawai. Misiyar kenan. Ya halatta? Me yasa ka ce la? Na mai shekh ta ce ta yadda.
Saboda na'am.
Saboda shi aure a cikin dokokinsa akwai sharaɗin, misali kwanciya kamar yadda ka lissafo abubuwa guda.
Na'am. A wannan haƙoƙi ne ai. Mi'ara guda huɗu: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Sai ta ce duk ta yafe.
Amma dai ai ba haka auren ya tanadar.
A to haƙƙinta ne, ta ce ta yafe, akramakallahu, ya za a yi? Eh? Gaskiya an yi saɓani ne akan matsalar. Wasu na cewa kai, ai akwai cutarwa gare ta, ita yadda ai to. Gaskiya dai muna ganin kar a yi shi. To in har an yi gun waɗanda suke ganin babu laifi, akwai gado. A taƙaice dai abin da ke sa a ci gado na gaya mu guda nawa ne? Uku. In ji Imamun Rahabi. Ya ce asbabu mirathil wara thalatha kullun yufidu rabbahu alwiratha wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lil mawarithi sabab. Waɗannan uku su ne abin da ake kira causative agent na inheritance. Su ke sa a ci gado. Farko aure. Na biyu wala'i na sa a ci gado. Menene wala'i? Wato dangantakar da ke tsakanin bawa da ubangidan shi lokacin da ake da bautar kenan. Idan mutum yana da bawa, to wannan bawa idan ya mutu ya bar dukiya, wanda zai gaje shi wannan ubangidan nashi ne ta hanyar wala'i kenan. Shine wala. Na uku nasab, dangantakar jini, alaƙarka da babanka da ƙaninka da sauransu. Malam ya ce babu abin da ke sa a ci gado idan ba waɗannan guda uku ba. Kun ji wannan kenan. Akwai kuma abin da ke hana cin gado. Su ma guda uku ne. Ya ce wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi riqun wa qatlun wa ikhtilafu dini fa fan fa laysa shakku kal yaqin. Abin da ke hana cin gado guda uku ne. Riqun, bauta. Tunda shi wancan bawa da ke ƙarƙashin ubangidansa, yau ai da kai da kaya mallakan wuya ne. ‘Ya'yansa ba sa cin gado ko da dai ubansu ne, amma suna da wato suna yana ƙarƙashin wato ubangidansa ne. Riqun kenan. Ban gane ko kun gane ba. Riqun ɗaya kenan. Na biyu wa qatlun, da kisa. Duk wanda ya kashe wanda zai gaje shi to sai a haramta masa gado. Misali wani yaro fitinanne ya kashe uban shi, ya ce to ya ƙi ya mutu, shi za nake so in ci gado da wuri misali. To tun da ka kashe shi sai a haramta maka cin gadon kuma. Har suka ce manista ajala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmani. Wanda ya gaggauta abu kafin lokacinsa sai a masa uquba ta hanyar hana mai. So kisa na hana. Ko mace ta kashe mijinta, a'udhu billah, ko kuma kishiraka. A taƙaice kisa kan hana gado. Sannan na uku waqtilafu dini, bambancin addini. Wani ya aure Kirista ko ba Yahudiya, dalilinsa ai ana auren alkitab. Okay. To idan ta mutu ba gado tsakaninku. Tare da mun ce aure ko? Eh to ai auren sai musulmi da musulmi misali. Waɗannan guda uku, uku abin da ke sa a ci gado, uku abin da ke hana mai cin gado. To shin menene shi kansa gado? Ai mun faɗa ai. Ina rukunan gado? Farko a tabbatar da mutuwar wanda za a gada. An gane? Ah, to ka gaji wanda ke da rai? Kafin mutum ya ci gadon wanda zai gaje shi, mata ta gaji miji, miji mata, ɗa uba, uba ɗa, sai an tabbatar da shi almuwarrith wanda za a ci gadon sai in ya mutu tukun. Na biyu, a tabbatar da kuma rayuwar shi wanda zai ci gado ɗin. Da haka ne suka ce idan mata da miji, Allah ya kiyaye, suka shiga mota, suka yi haɗari, duk suka mutu, ana zuwa wurin aka rasa wayar ga mutuwa. In this case babu gado. Ta tashi a nan. Saboda mun kasa tabbatar da waye riga mutuwa ta. Amma inda za mu zo sai mu ga ai mijin ya riga ya mutu, wannan kuma tana harbawa last misali numfashin da to za ta shiga gado. Kun san dalili? Ku san dalilin? Ta ina ya riga ta mutuwa? Mun tadda shi, shi ya riga ya mutu cold ya tafi. Ita kuwa tana numfasawa, kila ma a ce a kai ta asibiti. To a dalilin wannan ramaka din zai sa ita ta shiga gado. Amma sun mutu kawai khalas, ba rasa an kasa tantancewa kawai.
Kun gane? Me nake cewa? Rukunan gado. Mutuwar wanda za a gada, rayuwar, sannan shi abin da za a gada akwai shi, to za a gaji zero ne? Zai shiga da to me ba ko kobo, to magana ta tashi. E, ya bar gona, ya bar dabbobi, ya bar garki, ya bar aha, nan gado ke zuwa. Kun fahimce ni? Kuma wannan gadon da za a yi dole ne ya tabbato mallakansa ne. Ta ya za a gadar da mutane dukiyan aro? Shi yasa idan bashi yayi yawa, bashi na iya laƙume dukiyar gado. Allah kyauta. Mutum ya rasu, a'udhu billah, ana bin sa bashin naira miliyan 100, amma ya mutu ya bar naira miliyan 101. Nawa ne na magada? Sai su yi haƙuri. A ta abinda babanku ya rasu ki misali. Shi sa ka ga wato bashi wani lokaci akwai tonon asiri. Kuma waye zai ci ya kubuta daga bashi a yau? Allah ka kyauta. Waɗannan su ne abin da ya kamata mu ɗan kalle su sama-sama game da gado kamar mu je ga fassara aya ɗin. Na fata an gane ko? Sannan malamai suka ce shi fa ilimin gadon nan shi rabin ilimi ne. Kamar ya suka ce domin ilimin da ake karantar da mutane sallah, zakka, hajji, kaza wannan ai kana raye za ka yi ai. Shi ko rabon gado sai idan an mutu, shi ya shafi ɓangare ɗaya ne na mutum. Kowannenmu yana da ɓangare biyu. Ɓangaren rayuwa, yanzu muna raye, za mu koma ga mai duka. Allah ka mana kyakkyawan makoma. To ashe shi rabon gado ya shafi ilimin da sai an mutu ne tuku. Shi suka ce shi ne ilimin da za a fara rasawa. Bi annahu awwalu ilmin yufqadu fi nasi hatta la yakadu yujadu, inji ar-Rahabi. Wa anna dhairin khussa la mahala bima habahu sahibur risala. Za a fara rabuwa da shi. In sai ka tara mutane da yawa, za a iya maka analysis a fage da yawa, amma rabon gado keke da keke yana da gautsi. Yasa malaman suna ma jin tsoron rabon gado. Ko ni kai min tambaya ban fiye son ansa rabon gado ba kawai nan take. Na fi so na yi bincike saboda Allah da kanshi ya raba kuma ya san da zama annabin shi. Kar kai gaggawa. An ce akwai sahabin da ya taso daga Iraq ya ba da amsar rabon gado. Yana ka duba lokacin da ba mota, da ya zo Madina aka ce kai ai kai kuskure, sai ce to ga kayana ku gaya ma iyali ba zan shiga gida ba, zan koma in gyara kuskuren da ne. La ilaha illallah. Saboda abu ne mai sauƙi ka ɗauki wanda ba shi da haƙi ka ba shi. Shi sa muna kira ga 'yan uwa alƙalai masu albarka masu daraja a ƙara zurfafa ilimi kan wannan matsala. A nisanci karɓar tumuni ko kaza kaza. Har muna samun labari wai akwai alƙalan da mun tabbata na kirki ba za su yaka ba. A ce to in kana so ga rabonka, amma nawa za ka bani? Ni wani magana da na ji ta girgiza, na ce alƙali musulmi ya yi wannan abu ɗin? Ga aya, masu cin dukiyar maraya innama ya'kuluna fi butunin me yanzu muka karanta. To wannan kenan. To baya ga wannan, suwa ke cin gado cikin maza? Mutum 10 ne. Aka ƙara biyar da ƙiyasi. Arrahabi nan ma ya faɗa, ya ce walwarithu minar rijali ashara asma'uhum ma'rufatun mushtahira al-ibn wa ibn libni mahma nazala wal abu wal jaddu lahu, har zuwa ƙarshe. Masu cin gado cikin maza 10 ne. Al-ibnu ɗa, wa ibn libni ɗan ɗa, mahma nazala, duk yanda ya ƙasa. Ga misali, awwalu shine uba, yana da ɗan shi Thani, Sani na da ɗa Salisu, Salisu ɗan shi Rabi'u, Rabi'u wa Khamisu, Khamisu Sadisu, Sadisu Sabi'u, Sabi'u Thaminu, Thaminu Tasi'u, Tasi'u. To ku tsaya wurin. To tun da dai awwalu ne uba, to malam kuma ya ce masu cin gado 10 ne cikin maza.
Alibnu ɗa, wabnu libni ɗan ɗa, mahama nazala, duk yanda ya ƙasa. To shikenan sai Awwalu ya mutu. Waye mai cin gado? To ya riga ya mutu. Shi ma ya mutu. Shi ma ya mutu. Duk sun mutu kai. Ashiru ya rage. Sai Ashiru sai taso shu ya je gajiwa? Shi ne mahama nazala da yake nufi. Shi ne ma'anar magana ar-Rahabi. والوارث من الرجال عشرة أسماعهم معروفة مشتهرة الابن وابن الابن مهما نزل والأب والجد له وإن ألا har zuwa ƙarshe. Karanta Rahabiya ka haddace Rahabiya. Gwari-gwari filla-filla zai maka. Araftum? Saboda haka sai shi ko da yake da wahala fa a samu irin wannan ko? Zai yiwu? Zai yiwu? A ce Awwalu ya rayu tun daga Thani har tasi'u duk sun mutu? To ku bar shi kawai hypothesis misali da suke faɗa misali. An gane? Mu ɗauka haka ne misali. Tunda ai ya ce mahama nazala, duk yanda ɗaɗin ya yi ƙasa shi zai taso ya ci gado. To haka kuma idan ka koma kai reverse, kai akasinsa misali. Kamar yaya? Shi ma can sai aka ce ai Ashirin ne ya mutu. Duk sauran sun abin nan sai Awwalu ya sauko shi kuma ya gado. Da ƙarin wasu daga ciki. Haka su kuma ainihin mata masu cin gado cikinsu ya faɗe su. Akwai ya, akwai mata da sauransu misali. Waɗannan su ne masu cin gado. Sannan gadon nan ya kasu gida biyu. Ana cin gado da rabo, shine farali kenan. Dan ya ce nasiban mafruda. Akwai mai cin gado ba da kaso ba, shi kawai da asibci ne abin da ya rage. Shine Rahabi ya sake faɗa yake cewa wa'lam bi anna al-irtha naw'ani huma fardun wa ta'sibun ala ma qusima. فالفرض في نص الكتاب الستة، لا فرض في الإرث سواها البتة، نصف وربع ثم نصف الربع، والثلث والسدس بنص الشرع، والثلثان وهما التمام، فاحفظ فكل حافظ إمام. Haka ya faɗa Imamun Rahabi. Ya ce ka sani rabon gado ya kasu gida biyu. Akwai wanda zai ci gado da farali, farali kuma gida shida. Ko dai nisfi, za mu karanta walakum nisfu. Ko? Daga ayan da aran mai karanta, ai kun ji an ambaci nisfi, sudusi, sulusi, ko kuwa? To akwai nisfi, rabi. Waye mai cin rabi? Miji. Miji ta mutu ta bar naira 30, sai a bashi naira 15 kai tsaye in babu haihuwa. ‘Yar da ka haifa ka mutu ka batta baka da kowa a duniya sai ita, inda ta fuskar ‘ya'ya ne, sai a bata rabi. To ka sani akwai nisfi. Nisfun wa rubu'un. Kaso na biyu rubu'i, 1 over 4. Wa nisfin rubu'i, in ji Ar-Rahabi. Da rabin rubu'i. Nawa kenan? Na'am? Na'am? 1 over 8. Ko ba haka ba? Da rubu'i da tumuni wanne fi yawa? A ƙwarai da gaske. A ce a raba kuɗi gida huɗu a baka, da a raba gida takwas a baka, wanne fi yawa? To shine, saboda nisfun wa rub'un wa nisfun rub'i. Sai ce wa thuluthu, sai kuma sulusi. Ko? Aha, sai me? Wasudsu bi nassi shar'i, sulusi sulusi. Biyar kenan, sai ce wa thuluthani da two third. Wa huma tamamu, shida sun haɗu. Fahfaz, je ka haddace. Fa kullu hafizin Imamu, mahaddaci shine liman. Haka ya faɗa. To kaga wannan ya baka gwari-gwari rabon gado. Sannan sai kuma asibci. Asibci, kowa ya kwashe rabon shi ya tsaya. Akwai inda za a wayi gari wanda yake da kusaci a rabon gado. Ina jin muku wannan magana lokacin karatun Sunan Nasa'i. Ya tashi fankan fayo ba shi da komai. Ƙwarai da gaske. To wannan a taƙaice muka ambata. Matsala ce mai faɗin gaske.
To bayan wannan 'yar muqaddima sai mu je ga fassara abin da ya samu na ita wannan aya. Allah ta'ala ya ce wa iyyakum. Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum. Na gaya muku dalilin saukar aya ko? A dalilin wani sahabi ne? Ba shi da wa ya kawo masa ziyara? Sallallahu alaihi wasallam. Da kuma sayyidina Jabir a wace kabila yake? Khazraj, unguwarsu gidan Banu Salima. An gane ko? Yawwa, a Madina. Ya manzo Allah ya zai sai Allah ya saukar da aya. Yusikumullahu fi auladikum. Allahu akbar. Allah na karantar da ku. Shine yusikum. Allah na muku wasiya, yana karantar da ku ya za ku yi dangane da auladikum, ƴaƴanku. Shin barin tambaye ku, waladu yaro ake nufi ko mace? Yaro namiji ko? Yaro namiji. To ba daidai ba ne. In ka ce waladu a Arabiya, namiji ya shiga, mace ta shiga. Saboda daga wilada ne, haihuwa. In kana son ɗa namiji sai ka ce gulamun, mace kuma sai ka ce bintun. Amma in ka ce waladu ba a to ya ce yusikumullahu fi aulad, sai ka ce yana wasiya game da 'ya'yanku maza, banda 'ya mace kenan ciki? La, ko mu gane ba ne? Saboda haka 'yan uwana almajirai, malaman islamiyya, ku gane cewa waladu ba ana nufin yaro ba ne. To ya za mu ce? Amma haka muke ce waladu ko? To waladun, waladanin, auladu, yaro, yara, kaza kaza kaza, bintun, bintani, banatu. Yana da daɗi, wato sai ka jera suna rangajin ana karatu misali. To amma technically ya kamata a gyara. In ka ce waladu, to mace ta shigo, namiji ma ya shigo. Bisa dalilin faɗin Allah yusikum Allah fi auladikum, Allah na muku wasiya game da 'ya'yanku. Kana nufin ba mata ciki kenan? To tayyib, Allah na karantar da ku dangane da ainihin 'ya'yanku. An gane ko? Allah ya ce lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Ɗa namiji a bashi ninki biyun rabon 'ya mace. Kaif mutum ya mutu ya bar Hassan da Hussein misali, ina son ku yi rabon da kanku. Da ya mutu sai ban naira 60,000. Nawa za ka ba Husaina? 20,000? Hassan ka ba shi nawa? Mai dalilin ku? To amma ai mutum biyu ne, ya aka yi zama uku? Hassan da Husaina ce da ku, Hassan ne da Husaina, ta yana ya zama uku? To saboda shi a matsayin biyu ne, ko ba haka ba ne? Dan ya ce lizzakari mithlu hazzil unthayayn. To sai masu da'awar yanci, ai musulunci ya kwari ya mace, sai muka ce sai ka rasa imaninka. In ka dama kafiri to kafiri ne. Duk wani musulmin da ya yi wani gunaguni, wallahi sai ka zama arne kafiri wallahi. Allahn da ya halitta bai fi kowa sanin halitta ba. Yanzu misali Husaina da aka bata dubu nawa kuka ce? Hassan kuka bashi nawa? Tsakaninmu da Allah, dangane da hidindimu na gida yana kan waye? Kudin makaranta, kuɗin NEPA, kuɗin reka, hospital bill, cefane, ina na Husaina? Ta sa ta ɓoye adudu, ta yi zubin adashi da shi. To misali baya ga nan, sannan magana aure da sauransu misali. Alaysa Allahu bi ahkamil? Amma sai a samu wasu wanda suke kusan ka ce jakuna ne, suna biye ma arna, kuma suna tsoro su dinga faɗi cikin musulmi don kar a gane kafircinsu. To munafakai kenan. Allah ya mu da irin haka. Allahn da ya rabo, Allah shine ahkamul hakimin wa a'dalul adilin. Araftum? Allah na muku wasiya, yana karantar da ku dangane da 'ya'yanku. Lizzakari, dan wato ga ɗa namiji, mithlu hadis, za ba shi rabon 'ya'ya mata biyu. Mun ji wannan. Fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Idan 'ya'yan da aka bari An gane? Sama da 'ya'ya biyu ne. To za a ba su kashi biyu cikin uku na abin da aka bari. Kaga sulusani ta zo kenan. Cikin abin da Rahabi ya faɗa mun fara samu sun fito fili. Yawwa. 'Ya'ya wasu na cewa a'a daga biyu. Amma nassin Qur'ani ya ce in biyu, in dai sama da biyu ne. Wasu ka ce ana nufin daga biyu ne saboda ita in dai ya ɗaya ce ai rabi za a bata. Fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. Araftum? Suna da 2/3, yani biyu cikin ukun abin da aka bari. Kenan idan uban ya mutu ya bar 'ya'ya biyu fasa'idan ko sama da haka, ya bar naira 90,000, nawa za a ba su 'ya'ya mata guda biyu? 90,000 na ce, 90,000, nawa za a ba su? Nawa ne kashi biyu cikin uku na 90,000 ya jama'a? 60,000 abin da za a ba su kenan. Inda ya ce guda ɗaya aka mutu aka bar naira 90,000, za a ba ta 45,000 ne, don shi ne rabi. Raftun? Saboda haka Allah ta'ala ce za a ba su wato thulutha ma tarak. Sai ce wa in kanat wahidatan, to kaga maganar ta zo, falahan nisf. Idan ya ce guda ɗaya tallin tal aka mutu aka bari, za a ba ta rabin dukiya. Ubanta ya mutu ya bar naira miliyan 500. Masha Allah, babu wata ɗaya sai wannan. Nawa za a bata? Za a bata miliyan 250. Allah ne yanka ya bata a wannan lokacin. Misali, to kun ji kenan. Wali abawaihi, iyayensa biyu da ya mutu ya bari. In aka ce abawaihi, ai ba ce wali ummaihi ba ko li ummawaihi, saboda an rinjaye da janibin uba ne. Ko? Bahaushe yakan ce ubanni na biyu? Bahaushe kan faɗa? Amma yakan ce iyaye yake cewa hausawiyatan. Amma yakan ce uwanni? La. Amma wasu kan ce ubanni na. Yana nufin biyun. Kila yana nufin samfurin Qur'ani ne. Allah ce wali abawaihi. Nan an rinjaye da ɓangaren uba ne ai. To ga iyayensa biyu, uwa da uba, likulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Kun ji kenan? Sudus. Uwa da uba za a ba su ɗaya cikin shida na abin da ya mutu ya bari in dai akwai 'ya'ya. Mutumin nan da ya mutu ya bar 'ya'ya, ya bar uwa da uba, yana da naira 6. Uwa da uba kowa za a ba shi 1/6. Ku gane ba ko? Dalili, saboda akwai alfar'ul warith. Wannan malamai suna kiransa ne hujubun naqal, shamakin wato cirewa, a cire mutum daga rabo zuwa rabo, ko kuma hujubul isqat, shamakin sarayarwa. Ina fata an gane ko? Fa in lam yakul lahu waladun, to amma idan mamacin nan ba shi da ainihin ɗafa, nan da ya ce waladun ba sai ɗa namiji ba, har ma ya mace. Ya mutu ya bar ɗa, ko ya mutu ya bar ya, ko? Fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu, sannan kuma uwa da uba suka gaje shi, to me za a ba uwa? Fali ummihi thuluth, uwa sai a bata ɗaya cikin uku. Ku gane bambanci. Lokacin da ya mutu ya bar 'ya'ya, to da uwa da uba suna layi ɗaya, sudusi sudusi, ɗaya cikin shida. Amma ya mutu kwata-kwata ba shi da ainihin ɗa, ya mutu ba shi da ɗa, auren fari ne, amma uwa da uba na raye. To tunda ba shi da ɗa, uwa sai a ba ta ɗaya cikin uku na dukiyar. Miliyan 30 a ba ta miliyan 10. Idan babu kowa a duniya, uba sai kwashe miliyan 20. Shine asibci kenan. Araftum? Tayyib. To kaga nan sai Allah ta'ala sai shiru a nan, jalla jalalu, bai ce wato uba ina da kaza ba, saboda ainihin ana maganan ainihin masu farilla ne ai, ba maganan asibci ba ake yi. Tayyib. Fa in kana lahu ikhwatun, idan kuma yana da ƴan uwa, fali ummihi sudus, yana da ƴan uwa, eh to mun ji ba shi da ainihin ɗa, amma yana da ƴan uwa. To ƴan uwa za su hana uwa cin ɗaya cikin uku, su kai ta zuwa ga sudusi ɗaya cikin shida.
Wannan za a yi ne min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, bayan wasiya. Madalla, an ce bayan mutuwa akwai abu kamar guda huɗu. Farko za a fitar da kuɗin hattonan kabari, Allahu akbar, inda sai an biya, da kuɗin lilkafani. Wasiya da yi, sai an fidda kuɗin bashi. Waɗannan a tabbatar an tsatsefe an fitar da su. Idan ku mai tono ya ce, a ni na yi wallahi fi sabilillah, ko wani cikin masu kuɗi ya ce, a na ɗauki nauyin duk kabari da aka tona a zan biya, ku bar kuɗin karkuta a bawa magada, kai da ya kyauta. Ko kuma ya zamanto wuri ana da lilkafani, masha Allah, aka ce duk wanda lokacinsa ya yi to kar a taɓa dukiyar mamaci, a zo a karɓi lilkafani a wurina. To kaga kuɗin magada shi ma yana nan salin alin kenan. Amma wasiya ba mai tura wani, sai an sauke wasiya da ya bari, will da ya bari, kuma kare wuce ɗaya cikin nawa? Uku, madalla. Ko kuma bashi, to ana bin sa bashin kaza kamar da muka faɗa, shi ma nan inda zai ce kai wallahi na yafe, da ya kyauta. Ko a samu wani mai mutumin kirki, philanthropist, ya ce to shikenan wannan bashin na ɗauke masa. Araftum? To wannan duk za a yi bayan wasiya wanda yusi biha, da shi ya wasiya, audainin ko bashi. Allah ya ce aba'ukum, kaga iyayenku, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a fata min Allah. Ba ku san waɗanne ne cikin suka fi kusa da ku wajen kawo muku amfani ba. Wannan farida ne, wato yankakken rabo ne, ba asibci ba ne, kuma daga Allah ne. To inda daga Allah ne, wa'i sai ce a bai adalci ba, sai yin kafiri ne ko munafiki, an gane ko? Saboda duk hukuncin Allah shi ke da kayan shi, shi ya halittan shi. Inna Allah kana aliman hakima, ya tabbata Allah mai ilimi ne, jalla jalalu, kuma hakima gwani ne, baya yanke hukunci face akwai hikima ciki, ko ka sani ko baka sani ba, ko na sani ko ban sani ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.